Haram, haram, haram. Haram yake in kayo cuta, haram yake in aka ma cuta, haram ne in kayo keta.
Kwana uku su ba su yi maganar kuɗin fansa ba, su ba su ce mana komai ba, sai ga baiwar Allah nan sun dawo da ita. Suna dawo da ita, yaya ba ta cikin hayyacinta, yini ta yi baiwar Allah nan tana gudawa, haka muka kwana.
Haram, haram.
Assalamu alaikum. Malam Kalla. Alhaji. Bismillahirrahmanirrahim. Malam Kalla. Lafiya kalau. Ya ƙara haƙuri kuma. Ta cin masa'i, dela ta cin masa'i. Allah ji kanta. Alhaji, ya ƙara haƙurin mu. Madalla. Ina shi yaron wajen nata?
Haram, haram, haram.
Anas ko? Wanda kaji? Allah ji kanta. A'a. To sai mi niyya mi wa Annabi salati. Kowa da nasa alƙiyama, Ubangiji Allah ji kansu. Allah ya gafarta musu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. A'a. Wato mai rai ba bakin komai yake ba. Yanzu mutum, yanzu ba mutum.
Yanzu nake gaya wa yaya. Baiwar Allah nan da aka sace ta kwana uku. Ba maganar kuɗin fansa, ba maganar ina za mu je, ya za a yi, ya za a yi, kawai sai suka dawo da baiwar Allah nan.
Tsoro, firgici. To matar aure bata saba ganin tashi hankali ba. A ce ƙarti su kai ta daji a zagaye ta da bindigu, ai dole hankali ya tashi.
Kwana uku.
Allah kai mana magani. Allah kai mana magani. Duk inda jama'ar musulmi suke, Allah ya raba su da bala'i. Addu'ar kenan fa.
Kamun fa a yi abin nan da kwana biyu, iyalina tana zaune a gida, na ga an turo min kwanon shinkafa uku. Aka ce ga wannan, wallahi ne ta gudance wannan ta arziki ce.
Baiwar Amin ya
Allah ba ta rahama.
Ai dama taimako ba sai
Allah ba su haƙuri.
Wayyo, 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 wayyo.
Ba sai mai kuɗi ba taimako.
Ga nan sai ka gaya masa.
Kai Anas, Anas, kana ji na? Kaga da ishara ta faɗa gabanka. Kai ba mahaukaci ba ne. Kaga da Anas, ka duba gani, in banda Allah Ubangiji ya taƙaita mana wahala. Allah ya fi so ya ta mutu a gabanmu. Da an sa kuɗin fansa ga baki ɗaya danginmu, ina muke da abin biya? Kullum amma da kiyama kenan, ka tsaya ka bi a hankali. Rayuwar nan dare da ake yi, Anas, ka gyara kanka.
Na san waɗanda suka sace ta, kuma lalle lalle sai na ɗauki fansa. Kai ma baba, yau zan canza maka gurin zama kuma a daren yau.
Yaya ka ji ko? Anas, ba na so rasa ka Anas a rayuwata. Idan na rasa ka Anas kuma ni ina sa kai na yaya?
Ba za ka rasa ni ba, ni ma ba zan rasa ka ba. Amma su waɗanda suka aikata dole sai sun rasa nasu.
Ka ji abin da yake faɗa fa yaya.
Menene dalilin da yasa ba ki so a yi dinner ne?
Ka san me yasa bana so a yi dinner? Kawai saboda already ka san wace ce ni, kuma mutane da yawa zan iya cewa sun san wace ce ni. Idan fa aka ce za a yi dinner, mutane za su iya cika a wajen dinner. Kuma idan aka cika fa za a iya kira min 'yan sanda a wajen. Kaga ba tsari haka.
Hakan yayi miki?
Eh mana, zan fi samun peace of mind gaskiya, hankalina a kwance a gidanka. Na zubar da takoban yaƙin, ibada ce kawai a gabana.
Amarya ta kaina. Kuma saboda insha Allah.
Aya.
Wajo.
Okay.
Normal. Ya ƙarin haƙuri kuma.
Alhamdulillah.
To Allah ya gafarta mata. Allah ya sa Annabi rahama ya karɓi baƙuncinta. Na so in zo tun da wuri to amma dai wani ɗan abu ne ɗauke ni sai ban samu.
Kar ka damu, yanzu gashi ai ka zo kuma ina godiya.
Ojo, ina so mu yi wata magana da kai in ba matsala, in ba damuwa.
Babu wata maganar da za mu yi da kai, domin na san maganar da za ka yi min. Kawai dai bara in katse ma lissafin. Kana tare da ni ne ko kuma kana tare da Sa'ima? Shirin da kai ya nuna cewa kana tare da Sa'ima ko? To lalle haɗuwata da kai ta gaba ni da kai yaki ne.
Abin da nake so da kai, ya kamata ka rinka ba da tazarar lissafi kafin aiwatar da kowane irin al'amari.
Duk wani lissafi na san lissafin, kuma kai ka san na fi kowa sanin lissafin, saboda duk wani lissafin da aka lissafa a wannan sabgar da ni aka yi. Ba kwa tunani abin da su Sa'ima suka yi mun kuma za a iya muku, da ku aka yi faɗi tashi muka gina wannan sabgar da suke mora. Mu muke wahalar. Kai gwara kai ma ka ɗan yi karatuttuka. Akwai waɗanda a ciki ba abin da suka karanta, amma ya min haka, lalle kuma zai muku haka wata rana.
Ba ka tunanin agwagwa ce ta nufi hanyar rafi sai ta canza ta tafi kududdufin unguwa?
Kai ka san agwagwa ba kududdufi ba, ko ina ta shiga in dai ruwa ne za ta shaƙi ruwa, lalle sai ta fito a raye. Kar ka sake kayan irin wannan lissafin.
Shikenan, ka bani lokacin anjima.
Iya lokacin yanzu na baka. Saboda haka na gode, amma lalle lalle kai lissafi da kyau, saboda karo da ni ya fi hatsari akan kai karo da Sa'ima.
Amma ina buƙatar ka sake bani lokaci.
Shi lokaci wani abu ne mafi girman mahimmanci, idan baka iya cancana shi ba, shi zai tafi ya barka, saboda shi baya ƙarewa.
Ojo kenan. Shi tsiyan nasara sai za shi gida. Na san me zan yi.
Sunana Anas Mai Dabba, inkiya Ojo. Sa'ima, na san ka san dama dole zan kira ka, ka kuma san cewa zan neme ka. Lalle Sa'ima, ka aikata kuskure mafi girma wanda za ka yi da na sani na tsawon rayuwarka. Lalle lalle Sa'ima, zan maka albashirin cewa zan baka wasu abubuwa guda uku. Na farko shine tsoro. Na biyu zan baka fargici. Na uku zan baka mutuwa. Sa'ima, zan baka mutuwa irin wacce ake wa mutane a zamanin jahiliya period. Na rantse Sa'ima, sai na sassare duk wasu gaɓoɓi na jikinka, sai na haƙa rami mafi zurfi na cilla ka na binne ka da ranka. Lalle zan aikata haka. Kuma tsoron da zan baka shine duk wata daƙiƙa ta rayuwarka sai ta buga kana tunanina, kana tunanin zan kashe ka ko ba zan kashe ka ba. Lalle idan ka ji an ce Ojo ko Mai Dabba, lalle sai hantarka ta kaɗa. Domin gujewa haka, kai gudu iyakacin iyawarka. Lalle kai nesa da ni, because I'm gonna hunt you down like a lion hunt his prey and tear you into tiny pieces. Na rantse Sa'ima, believe me and believe you me Sa'ima, idan har ban aikata waɗannan abubuwan da na aikata ba, ni ba ɗan mahaifiyata ba ne. Na rantse da Allah Sa'ima.
Akwai tsanani a rayuwa, in ka tsinci kai a damuwa, tuna da Ilahu ɗan uwa.
Jagwa. Lalle ka tafi sansanin Goje Isa, ka tsallake ruwa ka hau kwale-kwale, ka ce wa ina son ganinsa yanzu yanzun nan ko me yake. Kar ka sanar da shi cewa mahaifiyata ta rasu, ku taho da shi yanzu.
An gama mai gida, fara ta ka cika ta jagwa.
Haram yake in kayo cuta, haram yake in aka ma cuta.
Kin sa abin da ya sa ne kiran ki nan?
A'a.
Saboda mun yi magana da waɗannan mutanen, gobe za a kawo kuɗin. Kuma ina so na kitsa miki yanda zaki dan ki je ki ɗauki wannan.
Ok, alhamdulillah.
To. Nawa ne ka san ki a ciki?
Kai ma ka sani ai. Kai kaɗai ne, ni kuma ka gani da Ahmad ne ai ko?
90%, 10%.
Kamar yaya? Ban gane 10% ba. Kana nufin kai zaka ɗauki 90% ka bani 10%? Bayan ka san ni da Ahmad ne? Haba. Gaskiya ka so kanka da yawa.
80%.
Gaskiya ba zai yiwu ba.
85.
Na gaya maka fa ba zai yiwu ba, saboda ni da Ahmad ne.
Kada fa ki manta. Ni idan na ɗauko ajiyewa nake, idan ta tashi ni za a kama.
Duk da haka dai kawai dai ba zai yiwu ba. Kar fa ka manta saurayina ne fa. Kuma ni na kawo deal ɗin nan.
70%.
Gaskiya sai dai mai 50-50.
Shikenan, na amince. Amma kamar yadda na gaya miki, ke ce za ki je ki ɗauki wannan kuɗin. Kin fuskanta ko? Kuma ki bi dukkan ƙa'idojin da na gaya miki.
Ba matsala.
Shikenan, ni zan zuba kawai. Ki tsaya nan, kar ki biyo ni.
Haram, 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 haram.
Abdulsalam.
Baba. Baba, bani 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 ba. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala hawla wala quwwata illa billah. Billahi lazi bani bani. Ah! Bani bani.
Ba Abdulsalam bane?
Ba Abdulsalam bane. Ah! Ah! Wow. Ina ɗaya abokin naka yake?
An kai daɗe yana toilet kashi yake. Yana ci.
Alo? Kun iso kenan ko? Kun kawo kuɗin? To ku ajiye sha inda nace ku ajiye. Kuna ajiyewa kawai ku kauce ku. Duk abin da za ku yi ina kallon ku. A daidai nan za ku ajiye eh. Kuna ajiyewa kawai ku ware. Shine. Shikenan, to na gode.
An kai daɗe da tafiya ko?
Alo? To mutanen nan sun kawo karfan nan ba. Sai dai ki kula sosai ki tanne. Aha, anan za ki ɗauke su. Shi kenan to. Yawwa to. A ai yaran kenan kawai. Zan kashe wayar ta yanzu dai. Shi kenan.
An kai daɗe an sallame ni ko?
An sallame ka ka tafi. Ta ya zan yi sallame ka? Yar uwata ba da zai ta karɓi kuɗi ta fito ba.
Ana zata tafiya zan tunna an kawo kuɗi.
A to an kawo ai ba mu karɓa ba tukunna, bari mu ɗauka, idan muka ɗauka suka zo hannu to za ka iya tafiya ba ka da matsala. Wai shi wannan zawayi yake ko me ya fito mana?
Kwana yana gudawa ran kai daɗe.
Yawwa, tashi tana ringi. Tana ringi ba daga ba.
Har yanzu?
Har yanzu. Ta katse ba.
Ƙara kira.
Hello? Hello? Ranka daɗe. Ranka, na taho ranka daɗe. Yau idan na zo wa zan samu? To, a'a na gane, na gane. Na gane wajen.
To, zan yadda ƙwace, zan yadda ƙwace. Ba za a san matsala ban Allah yadda. Insha Allah. Shikenan. Shikenan. Ba komai, ba komai ranka daɗe, ba komai.
In ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu ɗan uwa, shi zai yi ma.
Me suka ce maka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai inda suke so in je in kai kuɗin ba kowa a wajen. Kawai ni dai umarnin da suke bani na je na ajiye musu kuɗi kawai ba wajen. Mu je ka ajiye.
Haram, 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 haram. Haram yake in kayo cuta, haram yake in aka ma cuta, haram ne in kayo ƙeta, haram ne in ka zalunta. Haram, haram. Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa. In ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu ɗan uwa. Shi zai yi ma gudunmawa in ka ji kishi ka sha ruwa. Haram, haram, haram yake in kayo cuta, haram yake in aka ma cuta, haram ne in kayo ƙeta, haram ne in ka zalunta. Haram, haram. Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa. In ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu ɗan uwa. Shi zai yi ma gudunmawa in ka ji kishi ka sha ruwa. Haram, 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 haram.
Isa Goje.
Mai dabba.
Ka tana so adadin lokutan da na sha ceton rayuwarka a Legas, a Alaba Rago da sauran gurare?
Gaskiya ne. A Alaba Rago, Nepa Road, ka raba kafa a kaina. A Iyamaja Oshodi, ka raba kafa a kaina. Igudu Road, Ojuwota, ka raba kafa a kaina. A Ikeja ma haka.
Shi lalle baka manta ba.
Ba zan iya manta ba saboda ba na manta da halacci ko kaka yake.
Ina so to yau a rama wa kura aniyarta.
Me yake faruwa?
Ka san cewa mahaifiyata ta mutu? Kuma Sa'aima ne ya silan mutuwarta.
Sa'aima? Wanda ɗaya dalilin bari na cikin gari na koma daji.
Shi ne ya sanadiyar mutuwar mahaifiyata wacce na fi so fiye da komai a cikin duniyan nan. Ka san na fara yaƙarsa saboda in fara janyo wa kaina 'yanci. Idan na ƙwace daga dabarsa sai in shiga daji in dawo da kai cikin gari. Idan muka haɗe babu yacce zai, duk yadda za mu sai mun rusa mulkinsa. Ga da abin da ya fara, ya kashe mahaifiyata kuma kai ka san ba zan haƙura ba.
Lokaci ya yi.
Lokaci ya yi da za ka rabu da zaman wannan bakin kogin ka dawo cikin gari ka samu 'yancinka. Saboda dole ma da ƙarfi da ƙarfe mu yaƙi Sa'aima.
To yanzu wane mataki kake ɗauka?
Mataki na gaba shine yadda ya mai. Na farko, mu ba iya shi kaɗai za mu yi ba. So nake a sace mahaifiyarsa yau. Gurin da mahaifiyarsa take guri ne mai tsaro da an san fuskata, ina da rigima da 'yan sanda da sauransu. Ba zan iya zuwa gurin ba, kai kaɗai ne za ka iya zuwa saboda ba a san ka a gurin ba.
Ko gezau ba zai ji ba, ai ba mahaifiyarsa ba ce, ba shi da kowa sai dai wannan 'yar tasa. To ina tunanin ta kanta za mu bi, ita zan sace. A gane sai ya fi jijjiga ya fi girgiza.
Wannan yarinyar da yake ɓoyewa daga duniyar tantirancinsa.
To ita kaɗai za a taɓa ya jigata, Kuma ya ji a jikinsa shine kawai. Amma kana ji, na san duk weekend tana zuwa ta gaida kakar tata. Duk weekend ka ban mun komai a hannuna. Ni na san yacce za mu ɗauke. To na fi tunanin wannan hanyar za mu bi. Kaga ba zai taɓa tunanin za mu bi ta can ba. Kuma tunaninsa duk yana kanka.
Exactly.
Duk tunaninsa yana kanka. Kuma zan ɗauke ta. Ka gane?
Kwakwalwarsa ba za ta taɓa kawo cewa zan yi wannan shirin ba. Lalle Goje Isa lissafi ya waɗa. Shi yasa ba na so kai nesa da ni. Lalle haka za a yi. Ka sace ta, idan ka sace ta daga ƙarshe zan gaya ma abin da za a yi, saboda tunaninsa yanzu zan kai ma farmaki mu fara mai wannan ta yadda za mu tala shi sai mun ja shi a ƙasa. Duk abin da na ce zan a kansa wallahi sai mun yi.
Shikenan.
Ko me kake buƙata?
Ba matsala.
Ko me kake buƙata akwai, zan tura ma.
Haram, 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 haram.
Shigo, shigo, shigo amarya. Shigo, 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 shigo. Rike mun nan. Za mu kulle mana ɗakin. Mu ji yanzu amarya mu samu mu yi wanka mu alwala mu sallah. Kai da mahallici.
Haram, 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 haram. Haram yake in kayo cuta, haram yake in aka ma cuta, haram ne in kayo ƙeta, haram ne in ka zalunta. Haram, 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 haram.
Golden, golden, golden.
Haram, haram.
Na zo ta yakwacin amarci ne. Kasimu, dama kai ka aure ta?
Haram, haram.
Lissafi ya yi daidai.
A Humaira. Ya Humaira. Jin daɗi da walwala sun da kwana Ganduje, nishaɗi da gamsarwa duka suna kwanar Ganduje. Ke ba ma wannan ba, farin ciki da annashuwa duka sun tattara a kwanar Ganduje. Idan kuna so ku sani, lallai ku hanzarta ku zo kwanar Ganduje.
A to ga mu nan zuwa.
Sabon shago da Faida Drinks da aka buɗe a gaban kwanar Ganduje shi ya tattaro da ni da ni nan.
Kana nufin duk abin da muke samu a Rufai da yogurt zamu iya samun shi a nan kenan?
Komai da komai.
Kamar yogurt mai banana, strawberry da vanilla flavors.
Duk akwai su a nan wajen.
Pizza, shawarma, waffle cake.
Snacks, fura da kowane irin drinks duk akwai a Rufai da Drinks. Ku ƙarasa can ku gani.
Rufai da Drinks da ke gaban kwanar Ganduje.
Mun ga gurin zama domin ƙarin bayani.
Za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka, ko kuma social media handles mu kamar haka. Rufai da Drinks da ke gaban kan titin kwanar Ganduje, inda gamsuwa ta gida ta tare, sai kun zo.
Iyalina take.
Abba, na ga ka shigo kana far'a.
Wata kwangila da na taɓa baku labarin mai girma gwamna zai bani, an bani ita.
So nake kawai ka saya min gida a Dubai.
Ni kuma Abba, Bugatti nake so ka saya mun.
Ni private jet nake so ka saya mun grade.
Iyalina.
18,000 ɗin da ka ce zan fara ɗauka, zan rinka ɗaukan ta ne duk bayan awa.
Na ma'aikaci ƙarami, musamman cleaner, shine 18,000 a wata.
Ta yaya ni ina matsayin ɗanka in je ƙasar waje in yi karatu, in yi digiri har guda biyu, in dawo sannan kuma in bige a matsayin cleaner a riƙa ɗaukan naira 18,000 ana biya na?
Kawai sai ka riƙa ce kamar kai kaiwa.
Inda ka haɗu da mutum sai ka nemi ka zabga masa maula.
Maula sana'a ta kenan, ni da ita nake cin abinci. Ko a mafarki kuka da ni, nemi abun bani tun wuri saboda mu rabu lafiya.
Na ce ku ne garin nan, ku ne idan binni.
Hatta kasuwanci zaka ce sai ka samu malami ka tambaye shi, wallahi wata sa rigar da zaka sa masa ya ce haramun ce karkasa.
Layi na tashi ne abu bani da ko sisi.
A ɗauki salaran kuma ka dinga ce mai kai da kuɗinka.
Ko a iyakatin waya ma wallahi sai in saka ni na 18,000.
To yanzu kana so ka riƙa ɗaukar miliyan 18 kenan ko?
Ai shi talaka ba ɗan goyo ba ne. Ka san tsakanin talaka da mai kuɗi ba fa a shiri dama. Duk inda mai kuɗi wuce sai ka ji talaka ya zage shi.
In ba aminin ka ba, babu wanda za a je a ci maka mutunci a zage ka ya zo ya faɗa maka.
Kyas in na ji an Faɗa a kanka. In dai ba alheri ba ne, zan zo in gaya maka kuwa.
Ina so ku samo min mutum, mutumin kuma wanda kuka san komai game da shi, kuka san shi back and front, duk wata tambayar da na yi muku a kansa lalle kuna da amsarta. Kwana 2, idan kuka gota kwana 2 ko da da awa 2 kun waɗi.
Sunan wa ya dace mu kai?
Baba mana.
Yaushe ka samu taɓin ƙwaƙwalwa har zaka ce a kai sunan baba a je a damfare shi?
To in ba shi ba, wa ka sani wanda muke da tabbacin duk tambayar da suka yi mana akan shi za mu yi amsa?
Waye wannan?
Ya miskini ne, na zo ne ɗan yangwal ne na.
Ɗan yangwal?
Taimaka mana saboda Allah da Allah.
Da Allah wuce kai, ba mu da canji.
Buri na bai wuce a ce yau ka siye garin nan gaba ɗaya ba.
Yanzu gonaki nawa suka rage mu a garin nan da ban mallake su ba?
To ranka ya daɗe, a garin nan har da wanda zaka sa a gaba kana buƙatar ka gan shi a rana baka gan shi ba?
Babu.
Wannan mutumin da izo ya karɓi kuɗin nan, mu mun san bai da kuɗin biya yanzu.
A ba shi ita.
Zan je in kwaɗa masa nan.
Cinikin biri a sama shi ke sa makwaɗaicin ɗan kasuwa yawo a rana. Lissafin mai kuɗi da talaka baya zuwa iri ɗaya, domin ku a koda yaushe ƙididdiga su ba iri ɗaya bace. Mai kuɗin ƙauye.
Nan fa yanzu da Allah zai sa nan ka yi stadium temple daga Turai fa za a rinka zuwa nan ana yin wasa.
To ka samu da za a yi?
A Ni so nake yi.
Kumbiya kumbiya za a yi.
Kana cin gwamna sai ka ɗora ni kansila ko ba a zaɓen ba.
PE za a baka. Ga gwamna ga PE.
Allah ƙara lafiya.
Fara rubutawa, ina neman 30.
Yana neman 30,000.
Idan na baka 30,000 zaka dawo min da 50,000. Ba mutunci ne da ba kan kuɗi ne.
Ya yi amfani da arzikin da yake da shi yana shata layi a cikin unguwarsu. Ya yi amfani da arzikinsa yana shata layi ga dukkan wanda ya tunkaro shi. Mai kuɗin ƙauye.
Na alƙur'an da ga inda yake ajiya. Da gyaran baya kuɗin makari ne.
Wani irin gari kuma? Kai wani lokaci ci da kai bai karamar hukuma. Wallahi tallahi mai gida ban san ya shigo ya ɗauki abincin nan ba.
Alhaji ne gatan ka, ka taka wanda kake so kai abin da kake so a garin Dalai.
Malama ki ɗebo kayanki mu tafi.
Ka zo har cikin gidanmu?
To kar ki fito.
Ba zan tafi ba.
A buɗe rubutu kenan.
Wa rubuta?
Akwai sa hannunka.
Mai kuɗin ƙauye. Bakin ciki, jahilci da kuma tantagaryar rashin mutunci. Mai kuɗin ƙauye.
Ka san muna bin babanka bashin gona biyu. Gonar da ike noma ba tashi bace tamu ce, in ya noma a raba kayan abincin uku, ikai biyu gidan Alhaji mun kaila i riƙe ɗaya. Ka san da haka?
Mashiryin shirin Suleiman Michael, mataimakin mai ba da umarni Ayatullahi Tage, ba da umarni Kamsu Mati.
Hey man, ai zarrata ba'una. Ni ne nan hukum sa sai gota kwandigilo malibiya Allah ta riziki wa riziki onono.
Mai kuɗin ƙauye. Ku yi subscribe ku danna ƙararrawa a channel ɗinmu mai suna Tage Entertainment. A nan ne kaɗai za mu fara saka muku shi duk ranar Laraba, misalin ƙarfe 8 na dare. Mai kuɗin ƙauye. Mai kuɗin ƙauye.
Anisa, hoton Sadiq ɗina nake gani a kan wayarki. Me hakan yake nufi? Idan ba ki ga hoton yayi Sadiq a wayata ba, nawa kike so ki gani? Ai gani ne kamar babu alaƙar haka. Yaya ba zan so yayi Sadiq ba? Ai ke da bakin makara. Na makara? Ƙwarai kuwa. Ai ba zan taɓa makara ba har abada. Wai wace ce wannan?
Ƙanwarki Anisa.
Kin san me kike faɗa kuwa? Na daɗe ina kallon shi a matsayin mijina.
Ni da mijin yayata.
Ina so ki sani, ki shirya fita daga cikin gidan nan domin ni ce zan shigo.
Aure shine martabar dukkan wata ƴa mace.
To laifin waye?
Waye farin cikin ki Anisa? Mijinki.
What?
Ba gaskiya ba ne. Me yasa?
Menene ribar ha'inci da kuma zamba cikin aminci? Ribar rai shine bukatuwa da sirrin da yake cikin zuciyarsa. Cakwakiya da bin diddigi da kuma neman ganin bakin uwarta shi kanta da halaka. Ni da mijin yayata.
Me yake faruwa ne Aisha?
Na shiga uku.
Haba Aisha.
Kuma burina dab yake da cika. Matuƙar ta kusance ka, ni ce suna ajalinta. Bai kamata ka sani ba.
Saboda
ba na buƙatar su.
Bayan ga komai ɗin na gani akan fuskar.
Wani irin al'amari ne haka mai mahimmanci?
Tabbas akwai wani abin da yake faruwa.
Yanzu ki jefe ni da kalmar hauka.
Me yasa kike so ki dinga mai da hannun agogo baya ne?
Saboda kawai na furta sirrin raina? Ƙanwarki dole ki fita daga gidan yaya Sadiq, ni kuma na shiga. Mahaukaciya.
Ni da mijin yayata.
Ba ta taɓa bari wata mata ta shigo gidan nan ba.
Ga kana ta nan. Anya ko yarinya na cikin hayyacinta take?
Kai ma tunanin nata irin naka ne? Ki san ko yake faɗa?
Na sani.
Sadiq ne fa.
Cewa ku kawai ne ka aure ni.
Yasa.
Ko ta halin kaka.
Yiwuwar abin da ba zai taɓa yiwuwa ba har abada.
Me yasa?
Wannan yake damu ki ne?
Tabbas ta haukace.
Ki ce!
Ni da mijin yayata.
Ka sani, ni ma na sani.
Me yasa zaki ce haka, Aisha? Duk abin da ka kasa ɓoyewa to lalle girman sa ya kai a jami'ta. Wannan wace irin tambaya ce haka? Ta cika mahaukaciya.
Wannan ke damun ki ne, Anisa? To hauka ne ke damu. Na shiga uku.
Mahaukaciya sha sha sha. Kar ki sake ki kai ni bango.
Ku yadda ku bani shi a cikin salama, ko kuma ku bani shi a cikin tsiya da tsiya.
Me kike nufi?
Mashirin wannan shirin Musa Adam Ramos, Ni da Mijin Yayata.
Kuma kai kaɗai nake jin a raina zan iya aure a duniya.
Ba zan taɓa zama mijinki ba.
Zan tare a cikin gidanka a matsayin matarka.
To shi ya san me yake yi.
Tana da ciwon hauka ne?
Idan farki kike ki farka. Ba za ki taɓa samun Sadiq ba.
Kuma kina kallon ta ne a matsayin hauka?
Da ki auri Sadiq, na rantse da Allah gwara ki yawo tsirara.
Kun subscribe, ku danna ƙararrawa a tashar mai suna Rayuwa 24. A nan ne kadai za ku fara kallon wannan ƙatatan shiri, Ni da Mijin Yayata.
Babu alkhairi a tare da ke ko kaɗan.
Ra'ayinki na banza da
Ta ɗin banza. Anisa kawai nake son gani, tana ina?
Wanda ya ba da umarni Usman Adam.
In dai ba ta janye hankalinta a jikin mijina ba, wallahi tallahi ni ce ajalinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma za a yi ta ta ƙare.
Ni da Mijin Yayata. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.
Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa. In ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu ɗan uwa. Shi zai yi ma gudunmawa in ka ji kishi ka sha ruwa.